Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da rana, da fatan kowa ya yini lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan wata Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da ke cikin wannan wata da alkhairansa, ya Allah Ubangiji, alkhairai Allah ya haɗa mu da su, sharri kuma Allah ka kare mu alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alfarman wannan wata mai alfarma, kowa da kalar buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mar. Ya Allah Ubangiji, dukkan al'amuranmu Allah kai mana jagoranci alfarmar shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. 'Yan uwa, yau ma da mun zo muku da wani sabon sirri insha Allah, wanda kuma in kuka yi shi za ku ji daɗi. To ina masu karatu, karatun boko da na addini, to don Allah ku daure ku yi wannan. In dai mutum baya fahimtar karatu ko kuma wajen jarabawa yana yawan faɗuwa, to da yardar Ubangiji a samu a yi wannan. In Allah ya so ya yarda da fahimtar karatu, in dai mutum baya fahimta ne akan yana faɗuwa akan jarabawa da sauransu ko kuma rashin yin karatu, to insha Allahu in kai wannan da yardar Ubangiji, to insha Allahu ka wuce layin in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu in dai ta zan fannin karatunka ne, to ka daure kai wannan. Insha Allahu za ka samu nasara da yardar Ubangiji. Amma fa insha Allah ka san kuma komai sai Ubangiji ya so. Eh, amma insha Allahu yaƙini da sa abun a rai shine zai sa mutum ya samu nasara insha Allahu. To wannan rubutu ne dai ana yin sa kun ga gayi nan kamar da kuka gani hakan ɗin nan. To haka ake yin sa. To amma kuma gaskiya wato yadda ake yin rubutun, ana yin sa ne ƙafa 21 kullum kullum za a rubuta. In aka rubuta, to in aka rubuta ma'ana za a ajiye shi sai da asuba. In ka dawo masallaci sai ka wanke, sai ka yi, amma ana sa abun nan zuma a ciki, farar saƙa, zuma farar saƙa. Kafin ka ci komai za ka sha rubutun. Kafin ka ci komai ake shan rubutun. Kuma ranar Laraba ake fara rubutun. Ranar Laraba. Ko karatun addini kake ko na boko, to don Allah ku jarraba wannan ku gani, za ku ga bambancin fahimta in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu. In dai kan karatu za ka yi, to insha Allahu da yardar Ubangiji za ka fahimci abin da kake yi. Insha Allahu. Kuma a wajen jarabawa ma da yardar Ubangiji ba za ka na faɗuwa ba in dai kana yin wannan. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci. Tsawon sati ɗaya ake yin sa.